Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر سرى، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبرا، لك يا رسول.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Haqiqatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 57 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin shurut da muke karantawa na la ilaha illallah. Sharaɗin da muke kansa shine sharuɗin sidiki, sharaɗi na gaskiya, wanda malam ya fara mana magana akan ta gaskiya ta kasu kashi uku: gaskiya a cikin zantuka, da kuma gaskiya a cikin ayyuka, da kuma gaskiya a cikin halaye na daga abin da ya shafi zuciya da kuma gabbai, shine abin da ya shafi a samu ikilasi a wannan ɓangare. Gabar da za mu tashi a kanta shine wa fi qissatil a'rabi al-faqih Imam bin Sa'alaba wafid bani Sa'ad bin Abi Bakr allati ja'at fil ahadith sahiha. Yace a cikin kissa ta wannan bakawai wanda yake mai fahimta, mai ƙwaƙwalwa, shine Imam bin Sa'alaba wafid bani Sa'ad bin Abi Bakar. Wannan wacce mana wannan kissa wacce ta zo a cikin hadisai ingantattu, hadisai da yawa. Ishtarata an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi falahihi wa dukhulihi aljanna an yakuna sadiqan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kissa, cikin hadisin wannan bawan Allah na Dimam bin Sa'alaba, ya sharɗanta a cikin samun rabautar wannan bawan da shigarsa aljanna shine ya kasance sadiqan, mai gaskiya a cikin wannan da'awar tasa. To shine sharaɗin. Wa hadhihi qissatuhu, malai ce wannan ita ce kissar, kama fi riwayatin Imam Muslim fi sahihihi, kamar yadda ya zo a cikin riwaya ta al-Imam Muslim a cikin sahihinsa a cikin Kitabul Iman, babu su'ali an arkanul Islam. To sai ya ce min hadisi Anas bin Malik, daga cikin hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, qala, ya ce nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in, an yi mana hani akan mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani abu, yawaita tambaya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Kaga sai ki ta an yi mana hani akan mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani abu. Fa kana yujibuna an yaji ar-rajul min ahli al-badi al-aqil.
Sai ya ce amma yana burge mu, yana ƙawatar da mu a ce wani mutum daga cikin ma'abota ƙauye, daga cikin 'yan ƙauye mai hankali ya zo, sannan fa yas'alahu, ya tambaye shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jin daɗin wannan abun, yana burge mu. Wa nahnu nasma'u, mu kuma muna jin abin da yake tambaya domin mu kawo. Fa ja'a rajulun min ahli al-badiya, sai wani mutum ya zo daga cikin 'yan ƙauye, mazauna ƙauye. Fa qala, sai ya ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atana rasuluka fa za'ama lana annaka tazumu anna Allah arsalaka. Yace dan aikenka ya annabi Muhammad ya zo mana sallallahu, kuma ya riya cewa wai kai Allah ne ya aiko ka. Ya masa wannan tambaya. To kaga daga yanayin tambayoyin kaga cewa ya fito daga ma'abota ƙauye ko daga cikin wanda suke ba mazauna birni ba. To dole sai kaga bambanci a kowane zamani. To sai yake cewa wannan manzon naka ya zo mana, ya riya mana cewa hakika wai kai Allah ne ya aiko ka. Tambayar da ya masa ke. Kala sadaka, sai ya ce yayi gaskiya ƙwarai kuwa. Matsala bai fushi ba, ya bi da shi ta yanda yake yanayin tambayoyinsa, bai yi fushi ba, bai kyare shi ba, bai kore shi ba. Ya ce gaskiya ya faɗa. Kala sai ce faman khalaqa sama, sai wannan bawan Allah ya ce to waye ya halicci sama? Kala Allah, sai manzo Allah ya ce Allah ne. Kala sai ce faman khalaqa al-arda, to wane ne ya halicci ƙasa? Kala sai manzo Allah yake cewa Allah, Allah ne. Kala sai ya ci gaba da cewa faman nasaba hadhihi al-jibala wa ja'ala fiha ma ja'ala, wane ne ya kafa wannan duwatsu da ake gani a duniya, ya sanya abin da ya sanya a cikin su? Ya masa wannan tambaya. Kala Allah, manzo Allah ya ce Allah ne. Kala sai ya ce fa billazi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-arda wa nasaba hadhihi al-jibala Allahu arsalak. Yace to ina hada ka da wanda ya halicci sama kuma ya halicci ƙasa kuma ya mana ya kafa waɗannan duwatsu, Allah ne ya aiko ka, Allah ne ya turo ka, ina haɗa ka da shi? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina khamsa salawati fi yawmin wa laylatiha ko wa laylatina. Ya ci gaba da tambaya yake cewa wannan dan aiken naka da ya zo mana ya riya cewa wai akwai salloli guda biyar a cikin ranar mu da wani zuwa daren mu gaba ɗaya, akwai salloli guda biyar da suke kanmu, haka ne? Qala sadaqa, ya ce yayi gaskiya abin da ya faɗa. Qala sai ya ce fa billazi arsalaka Allah amaraka. Sai ya ce fa billazi arsalaka Allah amaraka bi hadha. Sai ya ce to ina hada ka da wanda ya turo ka, Allah ne ya umarci ka da hakan? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina zakatan fi yau fi amwalina. Ya ci gaba da cewa wai dan aiken nan naka ya riya cewa akwai zakka a kanmu a cikin dukiyoyinmu. Qala sadaqa, manzo Allah ya ce yayi gaskiya abin da ya faɗa. Qala sai ce fa bil ladhi arsalaka Allah, fa bil ladhi arsalaka Allah amarka bi hadha. Ina haɗa ka da wanda ya turo ka ya aiko ka, Allah ne ya umarce ka da haka ayi zakka din? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina sauma shahr Ramadan fi sanatina. Sannan dan aikenka da ka turo ya riya mana cewa akwai azumi a kanmu a cikin watan Ramadan cikin shekarar mu. Duk shekara idan ta zo akwai wannan azumi a kanmu. Qala manzo Allah ya ce sadaka, yayi gaskiya. Qala sai ya ci gaba da cewa fa billazi arsalaka Allahu amarka bi haka. Ina haɗa ka da wanda ya turo ka, Allah ne ya umarce ka da haka yin wannan azumin? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina hajjal baiti a man istata ilai sabila. Sannan wannan dan aiken naka ya riya mana cewa akwai hajji akan mu wanda ya sami ikon zuwa gare ta, zuwa ga yin wannan aikin hajjin. Qala manzo Allah ya ce sadaka, yayi gaskiya. Qala sai ya ce summa walla.
Qala wallazi ba'athaka bil haqqi la uzidu alayhinna wala anqusu minhunna. To da haka bayan ya gama masu waɗannan tambayoyi gaba ɗaya, sai bawan Allah ya juya da baya ya tafiyarsa, ya ce wallahi wallazi, na rantse da wanda ya turo ka ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara komai a kansu ba, ba zan rage komai a kansu. Iya waɗannan abubuwa na wajibi, kaga arkanul iman ke arkan, ma'ana arkanul islam gaba ɗaya, rukunan musulunci ɗin nan guda biyar. To kaga sai ce ba zai ƙara komai a kai, iya su zai aikata farilla, ba ruwansa da nafila. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake ta muhallin shahid da ake so a sidik din, ya ce la in sadaqa la yadkhulanna aljanna. Manzo Allah ya ce wallahi idan yayi gaskiya akan abin da ya faɗa, wallahi zai shiga aljanna, zai shiga aljanna. Ya faɗa abun a zahiri, to amma inda gaske faɗa zai shiga aljanna. Kaga sharuɗin sidik ke, sharaɗin gaskiya da ake ta so a kawo ka zuwa wajen. Faɗar abu ba shine mujarradin da zai amfane ka ba, ba shine abin da zai amfane ka ba. A'a, faɗa abin da gaskiya har zuci to sai ya amfanar da kai. Kaga a cikin kissa ta wannan bawan Allah Imam bin Salaba akwai abin da yake karantar da mu na yin gaskiya a cikin abubuwan da mutum yake faɗa. Musamman dama ana magana akan abin da ya shafi kalmar tauhidi ta la ilaha illallah, a faɗe ta da harshe sannan a gaskata hakan a cikin zuciya, ya zamto abin da yake zuciyarka ya dace da abin da yake harshenka wanda kake furtawa. To shi yasa manzo Allah yake cewa idan yayi gaskiya a cikin abin da ya faɗa zai shiga aljanna. Mala ya ci gaba da cewa na'am, inna sidqa fiha ko in sadaqa fiha bi lisanihi wa qalbihi wa amalihi fala shakka annahu min ahli aljanna. Mala yake cewa idan yayi gaskiya a cikin ita wannan kalma da harshensa da zuciyarsa da ayyukansa, to babu shakka zai zamto daga cikin 'yan aljanna insha Allah. Fa hadha huwa al-iman, wannan fa shine imani. Wa hadhihi sifatul mu'min, kuma wannan ita ce sifar mu'mini. Amma al-munafiqu, amma shi munafiki, wal iyad billah, Allah ka tsare mu, fa huwa allazi yukhalifu qawluhu amalahu, shine wanda zancensa yake sabawa aikinsa. Wa sirruhu alaniyatahu, sirrinsa abin da yake a sirrance nasa yake sabawa abin da ya buya, abin da ya bayyana kai. Sirrinsa abin da yake a ɓoye wanda bai ba wanda ya san shi sai Allah, to yana sabawa abin da yake na filinsa. Wa zahiruhu batina, sannan kuma zahirinsa yana sabawa batininsa. To kaga shine sifa ta munafiki, wanda yake munafiki. Amma shi mumini yana gaskiya a abin da yake furtawa da kuma abin da yake cikin zuciyarsa da abubuwan da yake aikatawa, duk ɗaya ne, suna dacewa da juna. Abin da za ga ya faɗa har zuciyarsa insha Allah, abin da za ga ya aikata har zuciyarsa saboda Allah yi insha Allah. To haka ake son a sifan mumini. Shi munafiki shine wanda zantukansa suke sabawa aikinsa, sirrinsa yake sabawa abin da ya bayyana nasa, sannan zahirinsa yake saba abin da ya kuya. Yaqulu kalmatu tauhid bi lisanihi wa yunkiruha qalbuhu. Shi munafiki yana faɗan kalmar tauhidi da harshensa, amma kuma zuciyarsa tana inkarinta. Wa yukhalifuha bi amalihi, kuma yana saba mata da ayyukansa ko da aikinsa. Wa yusbihu ala halin wa yumsiu ala ghairihi. Sai ka ga ya waye gari a wani hali da safe, amma da yamma kuma sai ya koma zuwa wani hali ba halin da ya waye gari ba. Yana yawan caccanjawa. Yanzu zai kasance a wani hali, an jima ya canja. Yanzu zai kasance muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, kamar yadda Allah ya faɗa, muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la haula, ba sa nan ba sa can. Za ka gansa a nan yanzu, an jima ka gansa a nan, za ka gansa a nan wani hali yanzu, an jima sun canja. Wa ya takaffa'u takaffu'a takaffu sai as-safina allati tula'imuha al-amwal wa riyah. Yace za ku gan shi yana tangal tangal, yana tafiya kamar yanda shine tangal tangal, kamar yanda jirgin ruwa idan kumfa kogi ta dinga girgiza shi, Da kuma iska, kaga yana tangal tangal, zai faɗi ya dawo ya haka ya tangal tangal, haka yake shi munafiki, ya karkata na, ya karkata na, ya karkata na, kamar yadda jirgin ruwa yake kwale-kwale ke a cikin wannan kumfar kogi da kuma iska. Wal muwahhid sadiqun ma'a rabbihi azza wa jalla, shi muwahhidi mai kadaita bauta ga Allah, mai gaskiya ne tare da ubangijinsa. Fi tauhidihi, a cikin tauhidinsa, kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, ba ƙarya. Wa huwa la ya'budu illa Allah wa la yakhsha illa Allah wa la yas'alu ghayra Allah wa la yasta'inu illa billah wa la yatawakkalu illa alayhi wa la yarja'u illa ilayhi wa la yufawwidu illa lahu wa la yadhabu illa lahu wa la yanzuru illa lahu wa la yahlifu illa bihi wa la yanqadu illa li amri Allah wa rasulihi wa yarfudu kulla shay'in duna shar'i Allah wa rasulihi wa yajibu wa yuhibbu wa la yuhibbu illa lillah wa la yubghidu illa fillah wa la yu'ti illa lahu wa la yu'ti illa lillah wa la yamna'u illa lillah. Wannan ita ce sifar al-muwahhid, mai kaɗaita Allah a cikin tauhidinsa. Baya bauta wa kowa sai Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah, baya tambayar kowa daga cikin mutane wanda yake ba Allah ba, baya neman taimako sai da Allah, baya dogaro sai zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah, baya komawa da dukkanin bukatunsa sai zuwa gare shi Allah, baya fawwala al'amuransa sai gare shi Allah, baya yanka sai ga Allah, ma'ana sai saboda Allah, baya yin bakanci sai zuwa ga Allah, baya yin rantsuwa sai da Allah, baya sallama al'amuransa sai zuwa ga Allah da manzansa. Sannan yana jefar da dukkan wani abu wanda yake sabanin shari'a Allah da manzansa. Sannan baya yin wata soyayya sai saboda Allah. Wanda kaga yana so, to yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake son shi. Sannan baya kiyayya sai a cikin Allah, ma'ana sai a cikin abin da yake saban Allah. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, to zai ki shi, ba shi ba shi. Amma da zai so Allah da shari'a Allah, zai so shi. To shine wannan kiyayya din. Ana gina alwala wal bara akan soyayya Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ita bara din ana gina ta akan kiyayya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayya da kiyayya. Soyayya ana yin ta ga mu'minai masu imani, sun yi imani da Allah, suna biyayya ga Allah, sannan suna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka so su dalilin wannan. Kafirai da munafikai wanda suke suna kin Allah da abin da yake umarnin Allah, suna kiyayya ga Allah da manzon Allah, sai ka ƙi su dalilin wannan. To shine a nan malam yake cewa baya wata soyayya sai saboda Allah, baya kiyayya sai saboda Allah, baya bayarwa sai saboda Allah, baya hanawa sai saboda Allah. Kaga duk wanda ita ce su ne sifofi na muwahhidi, mai kaɗaita Allah, mai imani na gaskiya. To haka ya kamata mumini ya sifantu da irin waɗannan abubuwa, komai na sai dora shi akan doro na shari'a musulunci. Wa huwa sadiqun ma'a rabbihi jalla wa ala fi kulli ahwalihi wa ahyanihi wa aqwalihi wa a'malihi, la yatanaqadu wa la yataqabu wa la yattaribu. Yace shi mai gaskiya ne tare da ubangijinsa a cikin dukkanin halayensa da lokutansa da zantukansa da ayyukansa, baya tufka da warwara a cikin abubuwansa, wala ya tanaqad, sannan kuma wala yattari, baya yin shaki, baya yin, ba a samu wani a rashin tabbata a tare da shi, yana nan akan bakarsa koyaushe, baya canjawa. Wala yantiqu bit tauhid wa huwa mutajarridun minhu, sannan kuma baya furta tauhidi a ce kuma ya wofinta, ya fita daga cikin wannan tauhidin.
Idan ya furta wannan kalma ta tauhidi ta la ilaha illallah, to lallai yana cikin kalma, baya saba mata. Ba zai furta tauhidin kuma a ga yayi hannun riga da abin da tauhidin yake karantarwa ba. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ya ce ya koda ɗaukar imani, ku shiga cikin addini kafatan baki ɗaya, ba wani ragowa. Ka ce kana ɓangaren abin da musulunci ya zo da shi a ɓangare kaza ya dace da ra'ayinka da abin da kake so, sai ka aikata. Abin da yake kuma ya saba ra'ayinka ko abin da kake so, sai ka bashi. Kaga har yanzu ba ka shiga cikin musuluncin gaba ɗaya ba kamar yadda Allah ya umarni. Wala yantiqu bit tauhidi wa huwa karihul lah. Sannan baya furta kalmar tauhidi ko shi wannan tauhidin a ce kuma yana kinsa. Idan ya furta, yana da yaƙini kuma yana da son wannan tauhidin har zuciyarsa, ba wai yana kiyayya gare shi. La yantiqu bit tauhid wa huwa fi wadin wa tauhid fi wadin akhar. Baya furta tauhidi a ce kuma shi yana cikin wani kwari can daban, yana cikin wani ɓangare daban, tauhidin kuma yana cikin wani ɓangare na daban. Baya haka shi mumini. La yantiqu bit tauhidi sadiqan thumma ya'ishu radiyan mutma'innan ghayra mukrahin wala ghayra mukrihin wala mutarrin bi nizamin lil hayati yunaqidu ma yu'minu bihi wa ma ya'taqidu. Mala yake cewa baya furta tauhidi yana mai gaskatawa sun, sannan kuma ya rayu yana mai yadda da abinda wannan tauhidin ya zarta ko ya karanta, yana samun nutsuwa, baya inkari a ce yana kiyayya ga wani abu ko a ce yana shakka da wani tsari na rayuwa. To shine zai yi tauhidin da gaskiya, zai rayu yana yarda da wannan tauhidin, yana samun nutsuwa kuma da tauhidin, baya jin kiyayya ga tauhidin ko shakka dalilin zuwan wani tsari na rayuwa. Sannan sai yake cewa baya kuma tufka da warwara, ko yaushe yana imani da shi wannan tauhidin, wa ya taqiduhu, kuma yana kudurce shi. La yantiqu bit tauhid wa yaqla'u an yakuna wa faqad musliman fi sajil al-ihsa'i duna an yashi'a an yaisha bit tauhidi lit tauhidi. Sannan baya furta tauhidi shi wannan bawan Allah a ce kuma ya wadatu kawai a matsayin kasancewarsa musulmi, ba tare da yana zartarwa yana shigar da wannan tauhidin cikin rayuwarsa ba tare da wannan tauhidin. Bayan ya kasance musulmi, to dole yana buƙatar abin da wannan musuluncin da tauhidin ya karantar ya ɗabbaka shi a aikace cikin rayuwarsa ba tare da ya saba wannan ba. Ba zai kasance mujarradin shi yana kiran kansa a matsayin musulmi kawai ba, amma kuma ya yi hannun riga da ɗabi'un musulunci, ya yi hannun riga da abin musulunci, da abin da musulunci ya karantar. Kaga har yanzu bai shiga cikin musulunci gaba ɗaya ba. Idan ka ce kai musulmi ne, to dole ka sifanto da ɗabi'u na musulunci. Saɓanin wasu daga cikin mutane, za ka ga suna kunyata musulmai, suna abin da ya zamto jin kunya ne ga sauran musulmai, musamman in ya zamto a wani waje a matsayin kai ne wakilin musulmai, ka je cikin kafirai wanda ba musulmai ba, to duk ɗabi'ar da za ka bayyana musu ka aikata, za su ɗauka a matsayin musulmai haka suke, domin kai ne wakilin musulmi a daidai wannan lokaci a wannan waje. To duk abin da za ka bayyana musu, duk abin da za ka bayyana musu, to da shi za su yi la'akari, da kuma haka za su ɗauka sauran musulmai haka suke. Kamar yadda ya faru, aka ce akwai wani bawan Allah daga cikin ƙabilu wanda ba musulmi ba ne, ya zo ya yi siyayya a shagon wani bawan Allah. To da ya yi siyayya sai ya manta wasu kuɗaɗe nasu masu yawan gaske, dukiya ce mai yawa. To sai ya tafi ya yi ta nema, ya yi ta nema, ya yi ta nema, bai san ma cewa a wannan shagon nasa ya jefar ba.
Saboda haka sai bayan wasu shekaru da yawa ya shigo kasuwar, sai shi kuma bawan Allah wannan musulmi ya ce, ya kai bawan Allah, zo mana, kai ne shekara kaza lokaci kaza ka jefar da kuɗi adadi kaza? Ya ce ƙwarai kuwa ni. Ya ɗauko wannan kuɗi ya bashi yadda suke, bai canza komai ba. Ya yi farin ciki, ya ce dama haka musulman suke, haka abin da musulunci yake karantarwa kenan, to daga yau na musulunta, na shiga cikin musulunci. Kaga dalilin wannan shiga addini kuma a wannan zamanin aka wani. To kaga da ya yi ha'inci ko bai yi abin da ya kamata ba, kaga ba zai kwaɗaitar da shi zuwa ga shiga wannan addinin musulunci. Kaga yana da kyau mu gyara ɗabi'unmu, musamman ga wanda suke za a kwaɗaitar da su zuwa ga addinin musulunci da wanda suke masu ɗabi'u marasa kyau. Kai da ka gyara ɗabi'unka, ka yi mu'amala da su mu'amala mai kyau. Wanda ka ga ya bauɗe daga hanya wacce take mai kyau, a tausasa masa, a ja shi a jiki, a dinga masa mu'amala mai kyau ta hanyar kyauta da ja jiki da faranta masa da abubuwa. Wannan yakan sa mutum ya fahimci addinin musulunci. Daga cikin ɗabi'a manzo Allah sallallahu yawaita kyauta. Akwai wanda ya zo ba musulmi ba, ya ga wannan dabbobi guda kuma guda 100, ya ce ya shin yanzu manzo Allah za ka iya bani wannan? Ya ce an baka maka kora ka tafi da su. Ya sake dawa ya sake bashi, ya sake dawa ya sake bashi, ya ce duk kora ka tafi da su. Daga nan ya ce na zo daga wajen wanda yake, ya gaya mutanensa, na zo daga wajen wanda yake ba da kyauta, wanda baya jin tsoron talauci. Ku zo ku shiga musulunci, ku karɓi addinin musulunci. Kaga duk wannan mu'amala ce mai kyau da za ta kwaɗaitar da ma wanda baya musulunci ya shiga cikin musulunci, wanda yake cikin musuluncin yana wasu ɗabi'u marasa kyau ya gyara, ba ta hanyar kausasa mutane ba da kuma tilasta wa mutane, wannan ba zai kawo gyara ba. Abu mutane a hankali, kamar yadda a cikin wannan za mu fahimci haka, kamar yadda malam ya faɗa. To shi mai gaskiyar imani yana mai gaskiya tare da ubangijinsa a cikin dukkanin halayensa da kuma rayuwarsa da zantukansa da ayyukansa, baya tuka da warwara. Sannan kuma yana rayuwa cikin ɗabbaka wannan tauhidin cikin rayuwarsa baki ɗaya. Sai mala ya ci gaba da cewa la yantiqu bit tauhidi wa yaqna an yakuna wa qad musliman fi sadr al-ihsa'i duna an yashi bi an yaisha bit tauhidi li tauhid, shine magana da muka yi. Sannan sai ya ce la yantiqu bit tauhidi wa yaqbala an ya ta'amala bir riba. Yace shi mumini na gaskiya baya furta kalmar tauhidi ya ce shi musulmi ne, kuma ya fuskanci ya je ya ta'amuli da riba, ka gan shi ya fada cikin aiki da abin da ya shafi riba, to ba zai wannan ba. In dai mumini ne na gaskiya. La yantiqu bit tauhidi summa yatruku imra'atahu wa banatihi mutabarrijat. Yace shi mumini na ƙwarai ba zai furta kalmar tauhidi ba kuma ya bar matarsa da 'ya'yansa suna tabarruji, shiga banza, yana kallo za su shiga mara kyau, shiga wacce take ta saba musulunci, su fita daga gida yana kallon su. Indai mumini ba zai wannan ba, kamar yadda malam ya faɗa. Daga cikin sifarsa, in ya ga abin ki a gidansa zai tsawatar, in ya ga abin da ya saba shari'a zai tsawatar, ya ce ba a gidansa ba, za a kawo masa wannan abin ba cikin gidansa. Kowa ba shi zai gyara gidanka, kai za ka gyara gidanka, ba wani shi zai gyara ma. Idan ka gyara, wannan ya gyara, wannan ya gyara, sai ga al'umma ta gyaru. Amma kowa in ya sakaci yana kallon ‘ya'yansa da matansa suna yin abin da suka ga dama, baya tsawatar musu, to fa ba mumini ne na hakika ba wannan. Kuma yadda malam yake faɗa, shi wanda ya furta kalmar tauhidi ba zai bar ‘yarsa ko ‘ya'yansa da matansa suna tabarruji ba, shiga wacce take mara kyau, a fita daga gida. Kuma suna da mata, wannan matan suna ko ‘ya'yan suna da iyaye, kuma an gansu an ba su. Ba dole sai mun gyara wannan. Na'am, falaysa min at-tauhid fi shay'in an yattabi ar-rajulu amra Allah azza wa jalla fi ba'd al-jawanibi wa an yata'adda hudud Allah fil jawanib al-ukhra. Malaiki ta na'am, baya daga cikin tauhidi a ce wai kayi tauhidi, ka ce kai musulmi ne, kuma a ce mutum yana bin umarnin Allah a wasu ɓangarori, yana saɓawa Allah a cikin wasu ɓangarori, yana ƙetare iyakokin Allah a cikin wasu ɓangarori na daban. Wannan ba tauhidi ba ne.
Dole sai ka nisanci wancan ɗin gaba ɗaya, ka shiga cikin wannan gaba ɗaya. Li'anna min muqtadayati at-tauhid an yaslima al-mar'u nafsahu lillahi azza wa jalla. Yace domin yana daga cikin abin da kalmar tauhidi take zartawa, shi musulmi ya sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya sallama kansa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ba shi da wani kwantaro sai abin da Allah ya ce, ba shi da wani motsi sai abin da manzo Allah ya koyar. To shine musulmi mumini, ya sallama ya fawwala zuwa ga al'amuransa baki ɗaya, ba shi da tacewa, ba abin da zai aikata, ba abin da zai kudurce, ba abin da zai yi mu'amala da shi sai abin da musulunci ya karantar, ya zo alqur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yadkhula bi jami'i hayatihi bi hadha ad-dini mustasliman li amrillah. Sannan ma da yake ya shiga kuma baki ɗaya da dukkanin rayuwarsa, ya shigar da ita a cikin wannan addini, yana mai sallamawa zuwa ga umarnin Allah, radiyan bi hukmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana mai yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalikum al-muwahhidu as-sadiqu fi tauhidihi, ma la wahidi mai kadaita Allah, mai gaskiya a cikin tauhidinsa. Ja'alana Allah wa iyyakum min as-sadiqin. Allah sanya mu da ku daga cikin wanda suke masu gaskiya cikin imaninsu. Wannan shine maganar da malami akan gaskiya, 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 musamman janibin da ya shafi tauhidi. Tauhidi haka shi yana da muhimmanci mu karanta ilimin tauhidi, mu san shi, shine ginshiki na farko. ‘Ya'ya a karantar da su aƙida, a koya musu aƙida ta musulunci, ya zamto tushen karatun da za a ba su shine wannan aƙida. Idan aƙida ta gyaru, aka ɗora yaro akan aƙida sahiha ingantacciya ta Ƙur'ani da sunna, to za ka ga ya taso cikin tsafta, ɗabi'unsa sun gyaru, komai nasa zai zamto a tsaftace, saboda an ba shi tatacciyar aƙida wacce take ingantacciya. Ita za ta gyara masa ɗabi'unsa duk inda zai ci. Ba a haufi a ce ya bar wani aƙida tasa ko wata ƙasa za ka tura shi, saboda wannan abin da ka dasa masa a zuciyarsa tun yana ƙarami ba zai taɓa gogewa ba. To shi yasa a nan malam yake magana akan a karantar da mutane, sannan kuma yawaita karanta littafai wanda suke na aƙida, suna gyara ɗabi'un mutane, suna kuma gyara rayuwar mutane, za su haska musu, su gyara musu ɗabi'unsu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki tsawon shekaru 10 ko 10 yana karantar da aƙida, aƙida, aƙida domin a dasa ta cikin zukatan sahabbai a daidai wannan lokaci. Daga baya kuma aka juya ɓangaren sha'airar Islam, ma'ana abin da ya shafi shari'o'i, sha'airar Islam ko shari'ar Islam gaba ɗaya, shari'o'i na musulunci aka yi ta karantarwa, aka yi ta karantarwa, aka yi ta karantarwa. Daga cikin abin da mazala yake koyar da sahabbansa har in zai aike su wani waje, Mu'azu dan Jabal da ya aike shi Yaman, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhim, ko kuma falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shine shahadatu Allah ilaha illallah. Ya zamto farkon abin da zaka kira wannan ahalin kitab in ka je, abin da zaka kira wasu zuwa gare shi shine su ce da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kaga tauhidi kenan, an dasa aqida. Idan aqida ta tabbata, komai za a iya karɓar sa. To dalilin da zaka ga mutane a yanzu ana cewa su yi wani abu na musulunci suna ki, babu aqida, aqidar bata dasu ba, aqidar bata kafu ba a cikin zuciya, sai ga mutum yana wasa da sallah, kuma musulmi, sallah yana mata a sha ruwan tsuntsaye, ko kuma a sallar baya yin ta akan lokaci saboda abun takaici, sai yini guda zai haɗa sallolin yini guda, in ya gama harkokinsa, ya gama gararinsa, ya gama duk abin da zai, sai zai ce to bari ya haɗa wannan sallolin yinin guda. Kaga akwai matsala, aƙida babu ita, bata kafa a cikin zuciyar wannan bawa ba. Inda da akwai aƙida ba zai haka ba. Sannan za ka same shi wasu daga cikin mutane saboda raunin aƙidar, sai ka same shi yana yin sata, sai ya saci kayan mutane, ko kuma abin da zai illata shi, ka same shi yana ta'amuli da kayan maye, Abubuwan da za su cutar da rayuwarsa. Duk wannan raunin aƙida ne, rashin kafa aƙidar da zuciyar waɗannan yaran matasa tun suna ƙanana, to sai ya zamto an samu matsala, babu aƙida kwata-kwata, sun yi hannun riga da aƙida. To saboda haka dalilin wannan kuma komai za su iya karɓa, komai za su iya karɓa. To shine illar rashin karanta da aƙida. Shi yasa muke karanta irin waɗannan abubuwa domin mu sake gyara aƙidunmu, a gyara zukatan mutane. Ya fuka gyara abin da yake zahirin mutane, zuciya ta gyaru. Allah yake cewa sallallahu a cikin hadisi, ala lahat salahal jasad kullu wa idza fasadat fasadal ma'ana fasadal jasad kullu ala wa hiya al-qalb. Manzo Allah ya ce ku saurara, hakika a cikin jiki akwai wata ƴar tsoka ƴar karama, in ka kwatanta ta da sauran jikin, idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. Ya ki gyara zuciya da aƙida. Idan ta ɓaci to dukkan jikin ya ɓaci, jikin zai je aikata abin da bai kamata ba, abin da yake sabon Allah ne, abin da yake bai dace da yanayin wannan jikin bawan ba. To wannan ita ce aƙida. Insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba da karatu al-mabhas sadis shar'ul ikhlas. Shi kuma insha Allah za mu ji sharaɗin ikhlasi a cikin ayyuka, menene sharaɗin sa da za a ce wannan shine sharaɗin in ka yi aiki ya cika sharaɗin ikhlasin ko bai cika ba. Muna fata Allah ka dace da mu, Allah ka ba mu lada cikin abin da muka karanta na daidai, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa mu da muka rage da rayuwa, mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ya zamto ƙarshen makomanmu aljanna ce baki ɗaya. Sannan fitintunin zamani da sharruka da musiba, abubuwa wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka dace da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.